DW ra'ayin malamai.
Masauraranmu, barkamu da saduwa da ku a wannan mako inda muke kawo muku shirin ra'ayin malamai wanda ke duba al'amuran da suka fi ɗaukar hankali a cikin mako mai ƙarewa. A wannan makon dai maudu'in shine za mu duba wata kamar takaddama da za a ce ta ɓullo kai tsakanin Aliko Dangote, shugaban kamfanonin Dangote, a musamman abin da ya shafi wajen matatar mansa da kuma hukumar kula da man fetur ta ƙasar, wato NNPCL. Shi dai wannan batu ya faro ne tun kwanaki, za a ce ko watanni, da Alhaji Aliko Dangote ya fara zargin cewa duk da cewa ya samar da katafaren wato matatar mai wanda ya kamata a yi alfahari da ita kuma ya samu mai daga ƙasar da ke taunan mai a ƙasa, amma duk da haka ba a bashi man da ya kamata ya tashi kamar yadda ya kamata, kasancewa matatun man Najeriya da yawa kuma ba sa aiki. Ana zaton da idan har wannan matatar man ta fara aiki, to Najeriya kusan za ta daina kai manta waje ana tace shi da sauransu. To kan wannan ita kuma gwamnati ta ba da martani da cewa tana iya ƙoƙarinta a wannan ɓangaren don ganin cewa kamfanin ya ci gaba da aiki kuma su ma suna alfahari da shi. Mun gayyato muku masana inda za mu ji Injiniya Mu'azu Magaji, wanda masani ne a harkar da ta shafi mai a ƙasar. Akwai kuma Dr. Isa Abdullahi da ke masanin harkar tattalin arziki ne a Jami'ar Kashere da ke jihar Gombe, wato jami'ar gwamnatin tarayya. Akwai Hajiya Khadija Abdullahi Iya, tana da ƙungiya ce mai zaman kanta waɗanda ke ƙoƙarin gina matasa da mata domin su dogara da kansu. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari in fara da kai Injiniya Mu'azu Magaji. Shin a matsayinka na masanin wannan harkar ta mai, ya ka kalli wannan lamarin, wacce fassara ka masa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan al'amari da yake faruwa na badakala tsakanin wato hukumomi da wato matatan man fetur ta Dangote, ina ganin abu ne na da ya shafi ƙasa baki ɗaya na takaici ni a guri na a matsayin mu na 'yan Najeriya. A dalilina shine Dangote Refinery ɗin nan kusan ita ce matatan man fetur wato mafi girma a duniya da wani wanda ba gwamnati ba ya zo ya kafa ta kuma ya yi nasara, kuma har aka tabbatar da an fara aiki da ita, tana samar da wannan abubuwan da ake buƙata daga wannan matata. Kuma abin takaici ma shine wato hukumomi ne suka ja shugaban kasa suka kai shi wannan matata, suka ce an wato kaddamar da wannan matata. Daga baya kuma suke gaya mana wasu labari daban-daban, wato cewa wai ba ta da license, wato kuma wai an ce man da take samarwa wato gurɓatacce ne. To ni abin da zan ce gaba ɗaya akan wannan lamari shine abin takaici ne, saboda gungun mutanen da suke shigo da mai a Najeriya da haɗin kan hukumomi, wato jami'an gwamnati, sun sake fitowa su nuna kansu akan rashin kishin ƙasa da kuma wato irin inda ake wa ƙasa taɗiya a harkar tattalin arziki a wannan ɓangare na mai. Wannan ya nuna cewa wato matatunmu guda huɗu na gwamnati su ma irin wannan taɗiyar ce ta sa har yanzu ba sa aiki. Akwai wasu gungun mutane da suke amfana da shigo da mai da kuma haɗin kan wasu jami'an gwamnati. Wato a gurinsu su 'yan tsirari ya fi a ce ana shigo da mai maimakon a ce ana tace man da Najeriya take samarwa don amfanin ƙasa da talaka. Wannan na ganin har ka duba ɓangaren wutar lantarki ma, saboda janareta shi kansa yana amfani da wannan diesel ɗin, sun hana a samar da wutar lantarki saboda a ci gaba da amfani da janareta saboda shigo da wannan mai. Saboda haka ya kamata lalle hukuma da mutanen ƙasa da talakawa da ma wannan matasa da suke ta magana zanga-zanga su gano su wane ne masu maƙarƙashiya ga tattalin arzikin ƙasa da kuma wato hanyoyin da ake bi wajen taɗe ci gaban ƙasa. Wannan shine matsalar babba wadda yanzu take fuskantar mu, wanda ni nake ganin ya wuce maganar Dangote.
To amma
wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne.
Injiniya Mu'azu, Injiniya Ma'azu, a matsayinka na wanda ya aiki a kamfanoni irin na su Shell da sauransu, shin wannan batu da ake yi na batun ingancin mai da waye da yanda ake shigo da shi, ya ake yi?
ta mana al'amura.
Wa ke shigo da mai a Najeriya, kuma wa yake ɗaukansa ya kai shi waje a sake tashe shi, su waye ke wannan abun?
To, inda tsarin yake shine saboda matatun mai ɗin sun durƙushe, saboda haka ba ma samar da man da muke buƙata, wanda shi kansa wannan ma abin takaici ne. Sai ya kasance cewa akwai ɗanyen man fetur, wato crude, da ake warewa, wanda ya kamata wannan matatu ne suke sarrafa shi saboda bukatun 'yan ƙasa. Sai aka ce za a riƙa fitar da shi waje a ba wa matatun man fetur su tace shi, sannan su dawo mana da abin da suka tace. To sai ya kasance tun ana yin wannan, sai ya kasance kuma ma yanzu sai a sayar da man, a je kuma a ɗebi dalar da aka sai da man, sai a je kuma a siyo wannan shi tataccen man fetur ɗin a kawo shi ƙasa. To matsalar shi ne tun ana yi akan ƙa'ida har aka zo aka daina bin ƙa'ida. Sannan kuma ka tuna sanda ake ɗora wato subsidy, wato tallafin mai a kai, sai zama da cewa asara goma da goma. Na farko, ba mu tace man mu a ƙasa ba, aikin yi da ya kamata a samu.
In na fahimce ka, manmu za a tona a sayar ma wasu, sai a ɗauki kuɗin wannan man da ba a tace aka sayar ba, sai a sayo kuma a wata ƙasa.
Wannan shine abin takaici ɗin. Saboda an ce ba ka da refinery a ƙasa kuma kana da ɗanyen mai. To shikenan, an yadda.
To haka ne.
Man ka je ka kai wata ƙasa ta saya, ta tace, ta kuma sayan maka akan riba ɗori da ɗori.
Haka ne.
Kuma sai aka ce yau gashi kuma wani ya zo ya yi tasa refinery ɗin, ɗan ƙasar ka ne, kuma a ƙasar ka yake, kuma a ƙasar ka yi refinery ɗin. Sannan yana buƙatar ɗanyen mai na ƙasar ka.
Haka ne.
Riba goma da goma.
Za mu
Rana ɗaya kuma sai aka taso cewa wai ba a yadda, a'a, ai ba amince ba, a kamar wato babu ƙasa babu hukunci.
To za mu dawo Za mu dawo gare ka, injiniya, bari mu je ga Khadija Abdullahi Iya.
Wannan abin da nake ganin shi ne.
Shin a Hajiya Khadija, a matsayinku na shugabannin ƙungiyoyi da ke ƙoƙarin ƙarfafawa mata da matasa gwiwa su fara kasuwanci su iya dogaro da kai, ya kuka kalli wannan lamari da ake cewa wanda yake da ƙarfi ma da ya tashin a ba shi dama ya yi a cikin ƙasa ana fuskantar takaddama?
Wannan maganan dai abin kamar inda Injiniya Mu'azu ya faɗa, wannan abin takeici ne. Ba ma lokacin nan da mutane suna cikin wani matsala da ba mu taɓa samu a cikin wannan ƙasan ba. Ya kamata sun san abin da suke yi, sun san gaba abin da yake gaba, suna mana faɗa, suna ma jikokinmu da tattaɓa kunnenmu faɗa. Ya kamata abin da gwamnati bai kamata ya yi wasa da shi ba. Yanzu in a ce wai Dangote yana cikin wannan matsala, ka san small and medium businesses da suka mutu a cikin wannan lokacin.
Wato ƙananan masana'antu kenan.
Ƙananan masana'antu sun kasa ma operating. In shi Dangote yana going through, me da mu muke da muke yi, muke namu sana'o'in kanana kanana, me abin nan ɗinmu, hope ɗinmu a gaba? Ni da mun san amfanin wannan refineries ɗin da muke da shi a Nigeria ɗin nan guda huɗu, ba wanda ke aiki.
Eh, amma su ɗin ma, Hajiya, su ɗin ma watakila suna aiki kamar yadda Injiniya Magaji ya faɗa, domin su ma dai ba a san abin da ke ƙasa ba ne, in dai har za a iya cewa na Dangote ma bai da inganci.
Abin da nake so na faɗa kenan. Abin da nake so na faɗa, wato wannan abin da suke yi deliberate ne ma, ba cewa ba sa aiki ba.
Wato da gangan kenan.
Ba su san inda da gangan suke yi. Ba cewa ba su san inda za su yi su gyaro ta ba, sun san inda za su yi su gyaro ta, amma son kai, harkan kawai, harkan kai nasu kawai, kansu kawai suka sani da yaransu, ba su damu da kowa ba.
Haka ne.
Shi yasa muke cikin wannan wahalar. Kuma ni abin da zan faɗa kafin ka je wani abin nan, mutanenmu, gwamnatinmu da mutanen da suke kiran kansu musulmai, suke kiran kansu Christian, sun san cewa wannan power ɗin da Allah ya baku, wannan kujeran da Allah ya baku ku zauna, ranan tashi a kyomu insha Allah za ku je ku faɗa gaba. Don wannan abin ya yi yawa, wannan masifan ta yi yawa, don masifa ce.
A duka abubuwan nan mun san cewa wannan refinery din ya faɗo, mun san potential din refinery din, mun san cewa zai kawo mana ba ƙaramin zai rage mana wahala ba, banda ma employment din da zai kawo ma mutu yaranmu, banda ma kuɗin da zai shigo mana a cikin ƙasar nan, bai abubuwa da yawa wannan refinery ɗaya na Dangote zai kawo mana.
Dr. Isa Abdullahi, za ka ga shugaban Najeriya ya ɗauki tawagar ministoci an tafi wata ƙasa da sunan kawo masu zuba jari. Misali, ko nan gaba ma a cikin watannin nan kila za ka ji ya ɗauki tawaga guda an tafi Dubai ko kuma an tafi wasu ƙasashe kamar yadda muka gani su Qatar ma ana neman masu zuba jari, an tafi India. Shin wane irin fiska masu zuba jari za su kalli Najeriya idan aka yi misali ga wanda ba wai zai zo ba, a wurin aka haife shi ya zuba jarin, ga kuma yadda yake fuskantar takun saƙa da gwamnati?
To alhamdulillah, wato gaskiya Alhaji Usman, gaskiya matsalar Najeriya fa abin yana zama wani abun ba da mamaki, abin takaici, abin mutum ma ya zauna wani lokaci ya yi kuka ne ko bayani duk ba zai gansar ba. Lallai wannan matsala abin yana ba da tausayi. Farko Dangote da kansa yana shagube yake nuna cewa ai cabals da suke ɓangaren man fetur sun fi na 'yan ƙwayoyi. To muna ganin abin kamar wasa za a warware. Aka zo ya fara cewa ai waɗansu maganar matatu sun kashe matatun ƙasa, sun yi matatu a gefe-gefen Najeriya, ta wajensa ake zuwa a siyo man fetur ɗin. Su ibi na Najeriya na iska, su je su shigo da na iska. Kamar yadda mai magana ne gabata ya ce, wani lokacin ma ka'idar ma babu. Ba zan manta ba, an kawo lokacin da aka ce in an kawo jirgi na fetur da aka shigo da shi Najeriya, a ɗauki sunan jirgin, daga wace ƙasa ta zo, daga kuma lita nawa jirgin ya ɗauka, sannan kuma a buɗe a gani a tabbatar dala nawa aka ba su aka canja. Daga nan waɗansu suka fara tsanan waɗanda suka faɗi wannan maganan. Ngozi ta ce sai da aka nemi a kashe mahaifiyarta a Najeriya nan, ta faɗa a duniya. Duk waɗannan maganganun mun ji su. Sannan bayan haka har yanzu aka zo cikin kwanakin nan wani rahoto da ko jiya ko shekaran jiya aka sako shi cewa ana maganganu akan siyasa, cewa Dangote watakila bai jituwa da gwamnati watakila da sauransu. To duk irin waɗannan abubuwa abu ne wanda yake sa ƙasashen duniya su ɗauke mu mutanen da ba mu ma san zafin kanmu ba, ba mu san ma me muke ba. Kuma babu wani mutum wanda ya mallaki hankalinsa a duniya da yake da jari da arziki da zai ce mu ga ƙasar mu an samu hanshakin mutum guda ɗaya wanda Allah ya mishi rufin asiri kuma mai kishin ƙasa, yana da ƙarfin ya je a wasu ƙasashen da zai fi haka cin riba, amma ya ce bari ya yi a cikin gida. Na farko, matatan nan an ce za ta tace akalla gangan a man fetur barrel, wato 650,000 barrel duk rana ɗaya.
Wato 650,000 kenan.
650,000. Akalla za mu samu lita zai kai sama da miliyan 60 a duk rana ɗaya. Kuma abin da ƙasar Najeriya take buƙata da duk na zuran ma da ake yi da ƙarawa ai bai wuce lita miliyan 50 ba. Kuma za a samu sauƙi wanda za a samu sauran wanda wasu ma sai an kai ƙasar waje. Bayan haka kamfanin nan an kashe akalla kuɗi dalar Amurka biliyan 20, wanda in ka juya shi zuwa naira ya kai kamar tiriliyan kusan 30 wannan kuɗin. To wannan tiriliyan kuɗi ya zamanto an yi investment ne a Najeriya. Jihar Lagos kawai Dangote ya ce ya bata akalla dala miliyan 100 na sayan fili, wajen naira biliyan 165. To kaga wannan arziki ne aka zuba wa mutanen Najeriya a jikinsu. Sannan za a ɗauki ma'aikata, an yi shortlisting wanda za a ɗauke sa aiki kai tsaye wajen mutum 40,000 a Najeriya.
Wato an tantance su kenan.
An tantance su. Sannan bayan haka tana da za ta ɗauki multiplier effect. Wato multiplier effect shine in an ɗauki mutum ɗaya aiki, to 'ya'yansa mutum nawa, matarsa da 'ya'ya mata nawa yake da su, 'ya'ya nawa, mutum nawa yake ɗaukar nauyinsu. Sai ka ɗauki akalla mutum kamar miliyan 2, miliyan 3 a jikin wannan matatar za su ci abinci kuma su wadatu. Sannan Najeriya za a yi wa ƙasar maganin duk berayen da ke zuwa su cinye mana daloli da sunan sun shigo da man fetur, da barnar da ake wa ƙasa na tattalin wannan matsala ta man fetur da matsalar tsadar fetur ɗin da matsalar dala, canjin dala, duk ɗan juma ne da ɗan jummai. Fetur ɗin ita take cinye dalar Najeriya, ita ce walakanta kuɗin Najeriya. Yau in aka yi maganin shigo da fetur Tacacce daga waje. Wallahi ina gaya maka, Alhaji Usman, da izinin Allah akalla matsalar canjin kuɗi 50 a cikin 100, akalla kenan 50 a cikin 100, wallahi zai sauke.
To kaga tambayan da na maka ɗazu kenan, shin gobe idan muka ga shugaban ƙasa ya ɗauki tawaga zai tafi waje nemo masu zuba jari, wace amsa ya kamata misali majalisar tarayya ta bayar ko 'yan Najeriya?
Majalisa da 'yan Najeriya, wato in ba za ku manta ba, ni ɗinnan na yi kira akan cewa matatan nan za ta amfani ƙasa, kuma na ma shiga midiya na yi magana akan matasa da suke nema su yi zanga-zanga, na ba su haƙuri duk da ana cikin kunci da tsanani, cewa kar ƙasa ta faɗa irin inda wasu ƙasashe suka faɗa. Amma wallahi in kai ta ɓarawo dole ka yi ta mabi sawu. Ba za mu danna matasa kawai mu ce su yi shiru, sannan kuma irin waɗannan rainin hankali da zubar da mutuncin ƙasa da rashin sanin kishin ƙasa da rashin damuwa da damuwoyin talakawan, sai dai waɗansu mutum 'yan kalilan kawai su shiga su tattare dukiyar ƙasa, su yi yadda suka ga dama in suka samu dama a cikin gwamnati, su kaskantar da ƙasar. Saboda haka abin da majalisa ya kamata ta yi, ta tsaya ta dakatar da duk wani wanda zai kawo cikas ma wannan matata, domin mu 'yan Najeriya wallahi babu musulmi, babu kirista, babu ɗan arewa, babu ɗan kudu, babu haushe, babu yarbe, ba inyamuri, ba babba, ba ƙarami, ba namiji, ba mace, muna goyon bayan Dangote 100%. Kuma abin da ya taɓa matatar Dangote ya hana ta tashi, muna gane kamar fada ake da mu, fada ake da ƙasar mu, fada ake da ci gaban mu, fada ake da ganin Najeriya ta entu, kuma ba za mu taɓa yarda ba da shi ko da wane ne. Kuma matasan nan wallahi idan su suna gani fa. Ko mu wanda muka fara girma muna gaba da su muna ce su daina, wallahi za mu kai matakin da in mun ce su barin ba za su bari ba, kuma wallahi lokacin ya kusan zuwa, gara fa a hankali a san wannan wajen.
To Dokta, bari in je ga injiniya Magaji Ma'azu. Da yake kasan harkan man shi, kasancewa ita hukumar tashi mai ta yi maganganu kusan biyu. Na ɗaya ta bayyana cewa inganci ne babu, wadda shi kamfanin Dangote ya nuna cewa suna da inganci ga ma yadda ake tantance su. To magana ta biyu da suka yi shine kaman shi kamfanin Dangote yana neman yin babakere ne a fannin kasuwancin ƙasar.
To wannan magana ai magana guda ɗaya ce. Magana babakere a kasuwa shine wa kake so ya babakere? Mutanen da suke sarrafa mai a waje suke karɓe mana dala ake kawo nasu man suna babakere a kasuwanmu, ko kuma a ɗan Najeriya da ya kafa ƙasar refinery ɗin ya ɗau 'yan Najeriya yake sarrafawa a Najeriya, yake sayan ɗanyen man Najeriya, yake bayar da mai a Najeriya, yake sauƙaƙa harkar zirga-zirgar ɗauko kaya daga port zuwa kasuwanni a Najeriya. Duk wannan magana babakere. Kuma wa ya hana refinery ɗin wato gwamnati aiki? Dangote bai hana refinery ɗin gwamnati aiki ba. Yanzu da maganar da nake maka, akwai ƙananan refinery ƙanana waɗanda suke samar da diesel da harkar mai ɗin nan.
Wato ƙananan matatu.
Aiki, ba wanda aka hana aiki a cikin wannan harka. Amma wa yake da capacity, wato da ƙarfin da zai iya kafa refinery kamar inda ake yi a Turai ya samar da man nan? Dangote ya yi nasa, ya ba da tasa gudunmawar, ya rage tamu. Me ya rage tamu? Ina so in fito da nasabar ainihin wannan diesel ɗin da ake ta takaddama a kansa akan harkar tsadar rayuwar nan da ake ta koke-koke a kai. Kashi 60% na duk wani abin da aka sarrafa farashinsa ya ta'allaka akan abu biyu: wutar lantarki da kuma wato safararsa daga inda aka yi shi zuwa kasuwa. Wutar lantarki ɗin nan kashi 70% yanzu injinan diesel ne a masana'antu, saboda haka tsadar diesel ana ƙara ta ne akan kayan da ake sarrafawa. Ainihin safarar kaya na mota daga Lagos misali zuwa Kano, duk kuɗin da zaka kashe yanzu kusan miliyan 10 zuwa da dawowa akan trailer ɗaya. To kuɗin diesel da taya shine akan wannan taya ita kanta ana amfani da kayan refinery ne ana yin ta. Saboda haka in ka duba Najeriya, idan da muna da lissafi, to Dangote refinery ba wai kawai mai bace, magana harkar tattalin arziki ne da tsadar rayuwa da sauƙaƙa tsarin da tafiyar da gwamnati za ta samu sauƙi wajen wato tafiyar da harkar ƙasar nan. Ni ina ganin gaba ɗaya rigingimin nan na tsadar rayuwa ya kamata ma yanzu matasa su fahimci suwaye makiyansu a ƙasar nan. A samu gwamnati a sata a gaba, a tilasta mata cewa wannan zanga-zanga da ake yi a ja layi ne tsakanin jama'a da wasu gungun kalilan al'umma wanda suka riƙe wuyan ƙasar nan suka hana mu numfashi.
Kuma suka hana tattalin arzikin ƙasar nan zuwa ga al'umma. Kuma ita kanta gwamnatin yanzu fama take yi da su. Saboda haka jama'a ta taimaka wa gwamnati ta maganin su, sannan za a samu zaman lafiya.
To injiniya, da yake an daɗe da wannan matsalar ta matatan mai tun zamanin marigayi gwamnatin Abacha, za a iya cewa suka tsaya a cikin shekaru kusan da aka yi na mulkin demokuraɗiyya da sauransu, ba a kai ga warware ko da matata ɗaya ta dawo aiki ba. Me yasa ana ta canza majalisa, ana canza gwamnatoci, ana canza shugaban ƙasa, amma wannan bai zama a matsayin ayar tambaya ga 'yan ƙasa ba?
Wato in ban da fa maganar Dangote ɗin nan, ko ba wanda ya sa ya fito da wannan maganar fili. Gungu gungun maƙarƙashiya daga ƙasar Turai zuwa agent agent da ake da su a Najeriya, waɗanda ake bawa kuɗi, waɗanda jami'an gwamnati ne ake haɗa kai da su, da 'yan kasuwa da ake haɗa kai da su wajen gungun maƙarƙashiyar yanda Najeriya ba za ta iya zama da kafarta akan harkar wutar lantarki da man fetur ba. Wannan shi ne ummal aba'isin dalilin da yasa babu wata matata har yanzu take aiki. In muka fahimci irin makarkashiyar da ake sanya wa Dangote yanzu, ba dan yana da ƙarfi ba, to ba wani wanda ko gwamnati, wato ko masana'antar mai ta gwamnati ko ta ɗan kasuwa, ba wani wanda rabin wato abin da ake wa Dangote zai iya tsaya da kafarsa. Wannan shine abin da yasa da an fara aiki a matatan mai, ko ta Warri ko ta Port Harcourt ɗaya ko ta biyu ko ta Kaduna, za ka ji cewa wani abu ya faru, an tungule aikin ya tsaya. Ashe yanzu mun fahimta daga wannan badakalar da ke faruwa tsakanin Dangote da 'yan kasuwa da hukumomin gwamnati masu kula da haƙƙin kare haƙƙin al'umma, ashe haɗa kai ake yi ake gurgunta Najeriya ta tsaya da ƙafarta akan harkar tace man fetur ɗin nan. Saboda haka yanzu sai mun fahimta cewa akwai matsala babba tsakanin wasu ƙalilan 'yan Najeriya wanda su kuma sun haɗa kai da ƙasashen Turai waɗanda sun mai da Najeriya kasuwarsu na refinery ɗinsu, da kuma waɗanda ba sa so ƙasar nan ta ci gaba gaba ɗaya.
To Hajiya Hadiza, a ganin ki meye mafita kan irin waɗannan mutane da za a iya cewa suka kange Najeriya kusan shekara da shekaru, su suke juya ta, kuma da wuya a iya gano halin da suke ciki ma balle har a yi mai da hankali a samu yadda ƙasar za ta miƙe?
Ni a gani na ya kamata mu ma kanmu mu 'yan Najeriya yanzu ya kamata mu zauna mu taking wannan decision cewa mun gaji da mutanen da suke harkan siyasa from nan da shekara 25. Ya kamata mu san cewa mutanen nan dai da muka saka, da muka ce in quote mun saka su, don wayansun su ba saka su ba, mutane suka zaɓe su ba, su suka zaɓi kansu. In dai ba mu tashi a tsaye a siyasa mun san abin da ke mana zafi ba, da ke mana ciwo ba, da namu da na 'ya'yanmu da na zuriyarmu ba, ba za mu je ko ina ba. Gaskiya zan ga maka, mutanen da ya kamata su zauna akan policy table, mutanen da suka san abin da suka san cewa harkan governance shi daban yake ne. Wanda bai sa abin da yake yi ba kada ya shiga siyasa. Ya kamata a fara tantance mutanen demokratiyan ma ba dole sai mun yi na Turawa ba, fi sabilillahi mu yi namu demokratiya. Kuma inda ya muke ta gwamnatin da kafin Turawa su, ya muke yin shi da, fi sabilillahi.
Saboda
Fi sabilillahi ba su sun su kawai, fi sabilillahi, ba wai insult zan zage su ba, wayan sun su ma ba wani karatu suka yi ba. Wanda ma suka yi karatun ba wai ganewa harkar ba ma batun ma karatu ba, fi sabilillahi. Bari mu yi maganan gaskiya. Dole ne mutane su gane me policy making.
Wato me tsarin gwamnati.
To kuma a san cewa in za ka hau wannan kujeran kana da tausayi, kana da compassionate leadership. Ka yadda kuma kana tausayin wani, ba wai za ka yadda ka shiga wajen ka kame kanka mutane ma ba za su ma samu access to you ba.
Haka ne.
Mutanen ne ya kamata in dai da gaske fi sabilillahi ka ana so a mu je gaba a wannan kasa, mutanen nan talakawa ba kansu za su tuna na minti 2 na 3 da za su ci taliya minti 2 su cinye ba, su yi tunanin 'ya'yansu da zuriyansu na gaba.
Haka ne. Saboda
mutanen da muna da arziki a Najeriya, muna da abubuwa da yawa da za mu iya ba mu ma da business in zuwa muna borrowing kuɗi a wani waje. Mun je Mun sa abin da muke yi.
Hajiya, lokacin namu ya ɗan tafi, bari in koma ga Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki. Ina mafita kan wannan matsalar da Najeriya ta samu kanta, domin ba wai batu ne na wannan gwamnati ba, amma batu ne na tsarin tafiyar da ƙasar, domin wannan matsalar ba wannan gwamnati ce kaɗai, gwamnatoci da yawa sun zo sun wuce, haka ake tafiya. Ina mafita?
Wato Alhaji Usman, kamar yadda ka faɗa, kotun farko akwai wani tsohon gwamna na jihar Bauchi da ya fito kwanan baya can ya yi magana cewa lallai waɗansu wani amininsa suke harkan badakalar shigo da man fetur Najeriya. Kuma yana gaya marma har kuɗin da su suke samu a wajen ma ya fi ƙarfin ma tunaninsu su. To kaga ba a yau bane aka fara, gwamnatocin baya an yi ta ginuwa akan haka, an tafi a tsari. Ba zan manta ba shekarun 2010, lokacin 2009, lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua yake shugaban ƙasa, kuɗin da ake cewa fa na tallafin man fetur duka duka fa biliyan 200 ne da wani abu, 260 biliyan ne. To farar ɗaya kawai sai tallafi ya zama tiriliyon 5, tiriliyon ya ninka kusan so 10. Saboda haka dole mutum yana da tunani da nazari a tattalin arziki, yawan mutanen ƙasar ne suka ninka haka. Saboda haka akwai almundahana a wannan waje. Na farkon farawa ba gaskiya a cikin ayyukanmu.
To amma ina mafita?
Mafita shine mu zamanto mutane masu yin gaskiya, masu riƙon amanar ƙasa. Sannan mu zamanto mutane waɗanda kishinmu shine Najeriya ta ci gaba, a samu abin da 'ya'yanmu da jikoki za su zamanto sun wadata, a samu abin da zai wa ƙasa ya kawo ƙasar Najeriya mutunci. Sannan daga cikin maganganun da Hajiya ta faɗa, wani babban matsala da muka kasa ganewa a Najeriya shine a kasa bambance ina kasuwanci ina gwamnati.
Haka ne, da yake lokacin namu ya zo kusa, Dr. Abdullahi, Dr. Isa Abdullahi, lokacin namu ya ƙure sosai, a nan za mu dakatar da shirin. A madadin injiniya Mu'azu Magaji, masanin harkar man fetur, da kuma Khadija Abdullahi Iya, mai ƙungiyar masu zaman kansu waɗanda ke ƙoƙarin tallafawa masu ƙanana da matsakaitan masana'antu, da Dr. Isa Abdullahi, malami a jami'ar Kashere, masanin tattalin arziki. A madadinsu ni Usman Shehu Usman a nan nake cewa mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alheri.